Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti. Ma'ana na yi nadama na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da ma dukkanin musulmai baki ɗaya. Idon shi ya ƙara buɗewa a take jiyar gaba ɗaya gashin jikin shi na tashi, kanshi ya kawar da sauri. Ita kuma tsayuwa ta yi jingine da ƙofar, phone ɗin shi ya jawo. Yana ɗan daddannawa amma sam hankalin shi baya jikin shi. Tsawon wani lokaci bai kuma kallon ta ba, bai kuma yi mata magana ba. Ita ko tana tsaye a haka har barci ya fara fusgarta. Sai ta yi ihu kamar za ta faɗi sai ta kuma miƙewa. Shi ko Yusuf bai ƙaunar ya sake ɗago idon shi ya ƙara ganin abin da zai zame mai fitina, ya hana shi bacci. Kai ya mayar jikin kujera gami da lumshe idon shi, tsaki ya ja tare da miƙewa ya nufi ɗaki. Kwanciya yake son yi amma ya kasa samun nutsuwa, tuni ya ɗan fara tsotsar lips ɗin shi. Yana ɗan tsirawa gadon ido. Ita ko Aisha yana tashi ta dawo kan three-seater ta yi kwanciyarta a haka ta yi baccinta cikin kwanciyar hankali. Shi kam Yusuf a cewarsa ya yi baƙin gani. Garin gane-ganensa ya tado da azababbiyar sha'awarsa, ga shi magungunansa sun ƙare. Haka ya kwana cikin matsi. Tun daga ranar Aisha a falon shi take kwana, shi kuma yana cikin ɗakin shi. In gari ya waye ko za su ɗan zauna a falon Aisha a yi ta ɗan hira. Duk da ma shi sai ido kawai yake bin su da shi, ita kuwa harara ke haɗa su. A haka har suka yi kwana 8. Yau Juma'a, ɗabi'ar Yusuf tun da safe yake shiryawa don ya tafi masallaci da wuri. Ya sa Usman ma ya shirya don shi kam Baba tun da ya yi sallar asuba bai dawo ba yana can. Ƙarfe 8 na safe Yusuf ya fito cikin shigar Larabawa. Ya yi ras da shi gwanin sha'awa, ga 'yar ƙibarsa ta fara dawowa, don yanzu yana ɗan samun kwanciyar hankali. Dan yanzu Aisha ba ta fiye iface-ifacenta ba, kuma ko za ta yi ma shi babu ruwan shi. Sannan yana samun kula ta gefen abinci, ga Baba da yake ta yawan shige mai, don ɗebe mai kewar ɗan uwan shi. Fuskar shi cike da haiba, ya yi lura idanun shi cikin shafa sajen shi. Ya kalli Usman ya ce, "Kai, tashi fa mu tafi, lokaci na tafiya." Sadiya da ke gefe ta kalle shi a fakaice ta ce, "Yusuf, to batun zuwa Hilton ɗin fa? Ka dai san ban gama sayayya ta ba, kuma gashi gobe za mu wuce Makka. Gashi duk mun shirya kai muke jira." Kai ya jinjina cikin yatsuna fuska ya ce, "Haba dai anty, ni gaskiya kin san ban fiye son yawon nan ba, kuma ma haka kawai sai ku yi ta ɗuruwa cikin garade wai za ku yi tsaraba. To Yusuf, ai dole ce sayan wani abin." Kai ya juya ya ce, "To gaskiya yau dai Friday kuma ni ba na son ban je masallaci da wuri ba. To ka je mana, in ka dawo sai mu je." Da ya fi kam, ya faɗa cikin ransa kuwa cewa ya yi in kin ganni ba. Har zai fita Aisha ta ce, "Wallahi Anty Sadiya in ya tafi yanzu sai dare." Allah ko, ta ce tare da zura hijabinta. Tana to wallahi kawai ka tsaya mu tafi tare, in ya so sai mu dawo da wuri. Kai ya juya cikin watsa mata harara yana kaɗe kai. Gaba ɗaya su Anty Sadiya kam an nutse cikin Hilton, sai ɗebo kaya suke kamar ba gobe. Aisha kam ƙananun kaya ta yi ta jida da dogayen riguna masu shape, ga su da taushi da sulɓi. Shi kuwa Yusuf gefe ɗaya ya koma ya zauna a ma'aikatar. Da ke ma'aikatan ciki sun saba da shi, sai hira suke ta yi cikin Larabci har zuwa ɗan wani lokaci. Ya kira Usman ya ce, "Ka ce fa su fito don wallahi zan tafi na bar su." A gaggauce suka gama haɗa kayan. Usman ya yi gaba da wani, ita ma Anty Sadiya ta ɗibi wasu. Aisha ko bakko guda biyu cike da kaya. Ta ɗauko rungume da su a ƙirjinta. Ta zo za ta wuce ta gaban shi inda yake tsaye yana biyan kuɗin kayan nasu. Kan shi ya kawar cikin jin haushin sun ɓata mai lokaci. Tana fita yana bin ta a baya. Su Usman kuwa tuni sun fita suna cikin mota. A hankali take tafiya kanta a ƙasa, daidai lokacin wani bature ya fito cikin motarsa da wani karensa ƙato mai jikin kura. Karen yana fitowa kai tsaye gun Aisha ya nufa. Ita sam bata lura ba, sai kawai ganin abin da take tsoro kamar mutuwa da ta yi a gabanta.
Cikin tsoro da razani da firgici ta watsa kayan da ke hannunta. Ta cillara ihu mai ban tsoro, idonta a rintse gami da ware hannunta duka biyun. Gaba ɗaya jikinta sai ɓari yake yi. Shi mai karen dariya ma ta bashi. Shi karen wai hakan gaisuwa ne, ihun da take yi kuma shi a gun shi wasa ne. Gaba ɗaya hankalin mutane ya komo kanta, ihu take yi a firgice. Yusuf da ke binta a baya da fari cewa ya yi da kyau. Karen ya yayyakushe ki. Karen ya yayyakushe ki ba dai son yawo ba. Sai kuma ya ga gaba ɗaya ta firgice. Ihu take da iya ƙarfinta. Ta tsaya a wurin kuma kamar wacce aka dasa. A take ya tuna wata rana da irin hakan ya faru, Ahmad har kamar zai yi kuka. Sai da ya kai ƙarar masu karen. Kamar a kunnen shi ya ji ana raɗa mai, amanar ɗan uwanka ne fa. Cikin sauri ya tsinci kanshi da ƙarasawa gunta, ƙirjin shi ya manna a bayanta. Tare da buɗe hannayen shi ya zagayo ta da su ya matse ta a jikin shi. Ita ma jin mutum a jikinta ya sa da sauri ta sauke hannayenta. Ta buɗe ta ɗora kan nashi ta ƙanƙame shi, tana ta goga jikinta a nashi. A hankali ya ɗan sunkuyo. Ya manna wuyan shi cikin tsakanin nata wuyan da kafaɗarta. Gemun shi na kan kafaɗarta. Bakin shi ya saka daidai kunnenta cikin raɗa-raɗa da sanyin jiki ya ce, ke da Allah kina tara mana jama'a. Ke baki iya addu'a ba ne sai ihu? Ki nutsu ko na ce ki buɗe idonki. Kare ne fa ba kura ba. A hankali ta buɗe idon, kai ta sunkuya, sai kuma ta kuma ƙanƙame shi. Dan ganin karen na shinshinar ƙafarta. Ƙara matse ta yi a jikin shi gami da ɗan ɗaga ta ya tsallakar da ita daga gaban karen. Ya sa ƙafa ya ture karen. Da sauri mai karen ya matso yana ba wa Yusuf ɗin haƙuri. Ba tare da ya kalle shi ba ya ce ba komai. Aisha kam ƙuluwa ta yi sosai. Abu na neman kashe ta amma wai shi cewa ma yake yi ba komai. Baki ta tura cikin zub da ƙwalla ta ƙarasa gun motar, shiga ta ta zauna tana ta kumbura baki. Usman kam dariya yake yi sosai har da riƙe ciki. Yana ke, kin ga ko yadda kika ringa zindima ihu har kina watsa musu tattabarunsu? Phone ɗin shi ya miƙa wa Anty Sadiya yana, "Anty, ki gani duk motsin da ta yi na ɗauke ta. Dan ina son in je in nuna wa su Rabi'u. Kai na ma fasa, yau ɗin nan zan tura musu ta WhatsApp." Anty Sadiya kam dariya take son yi amma ta sani tana yi za ta kama kuka, shi yasa ta yi shiru. Sai kawai kyau da suka yi sosai a picture ɗin. Yadda suka yi abin tamkar masoya, ga wani kyau da suka yi kamar Larabawa. Bayan su ga tattabarun da suka yi musu rumfa. Yana isa kuwa ya shiga mota ya ja suka tafi. A cikin mota ko sai tsaki yake ta yi yana faman danna mata harara. Suna isa gida Usman ya kalle shi cikin girmamawa ya ce, "Amma Yusuf, ai ba sai mun shiga ba. Kawai mu juya mu tafi masallacin ko?" Bai kula shi ba sai wani dogon tsaki da ya ja gami da fita. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa, yana shiga ya fara zare kayan jikin shi. Toilet ya shiga cikin jin haushi ya yi wanka tare da alwala ya fito ya sake wani sabon shirin. Kai ya ringa jinjinawa a fili kuwa sai jan tsaki yake yana faɗin, wannan yarinyar sai ka ce mayya. Ga shegen naci da iya maƙalewa a jikin mutum. Munafuka fitinanniya, ba ta san irin fitinar da take sa mutum a ciki ba. Amma bari zan yi maganinta. A haka ya fito ya nufi masallacin shi da Usman, su ne ba su dawo ba sai bayan isha'i. Suna dawowa suka samu suna ta haɗa kayansu. Ita kam Aisha sai faman zub da ƙwalla take tana, ayya yanzu gobe iwar haka ba kwa nan. Ni kam na ga ta kaina tunda aka kwaso ni aka kawo ni nan. Ayya ne na dan Allah ki ce baba ya bar mu mu tafi tare. Cikin lallashi na ta ce, to ki tambayi mijinki mana, in dai ya bar ki to shi kenan sai mu tafi tare. Baki ta tura cikin fushi ta ce, wai wallahi ni ban da wani mai hana ni, kawai dai ba kwa son na koma ne. To bi su mana, dan Allah tashi ki tafi yanzun ma. Je ki, ki je ki fi ruwa tafiya. Wato kin ga za su tafi za ki dawo da iskancin ki na ife-ifen nan ko? To wallahi ki kiyaye ni, banza kawai so kuwa. Ai kuwa haka ta faru dan tun jiya, ai kuwan haka ta faru. Dan tun jiya ta ƙi cin abinci sannan yau kuma ta fara kuka. Haka ta kwana kuka, da safe ma da kukan ta tashi, ta ƙi cin komai. Har zuwa yanzu da suke gun da motocin su baba za su ɗebe su su tafi cikin Makka, kuma daga can za su dawo Najeriya. Sosai baba ya yi wa Yusuf faɗa da nasiha akan ya riƙe amanar ɗan uwan shi.
Sannan ya san shi aure ba wasa ba ne ba. Haka ma ne na ta yi ta mai nasiha, Sadiya kuma dama tunda suka zo take ta faman nusar da Aisha. Ƙarfe 9:30 na safe motocin suka gama shirinsu. Su Nene duk suka ringa miƙa wa Aisha hannu suna musabaha. Sai mun haɗu kuma. A hankali Sadiya ta rungumo ta cikin sanyin jiki da rawar murya ta ce, Aisha, sai wata rana. Fatan Allah ya haɗa mu kan alkhairi. Don Allah Aisha, ku daina yi wa Ahmad kuka, kin ji ko? Lokaci ɗaya kuma kukan da take dannewa ya kuɓuce mata, ita ma Aisha sai kukan take yi. Ta gyara ta sake ta suka shiga mota, gun Usman ta kuma komawa. Ta faɗa jikin shi tana kuka tana, ayya ya Usman, sai kuma yaushe ne? Kukan kun ji daɗi za ku koma cikin danginku, gatanku, ni kuwa ba ni da kowa a nan sai Allah na. Shi ma Usman sosai ya ji kewar ƙanwar shi abokiyar faɗan shi. Dan da yake kamar ita ce take bin shi ya sa ta raina shi. Cikin lallashi ya ce, haba dai Aisha, kina da kowa mana tun daga Hamma Yusuf, ki yi haƙuri wata rana za ki zo. A haka ya sake ta ya shiga mota suka tafi suna ɗaga musu hannu. Allah sarki Aisha, a wurin ta tsuguna gami da sakin kuka. Cikin kewar ‘yan uwanta shi kan Yusuf komawa ya gefe yana kallon ta cikin jin haushin kukan. Ya ce, ki tashi mu tafi ko kuwa na koro miki karnuka. Da sauri ta tashi cikin tsoro ta shiga mota suka tafi. Kafin su isa gida kuwa ta yi bacci sai ajiyar zuciya take saukewa. Bayan ya yi fakin ne ya juyo ya zuba mata ido. Ido ya tsira mata cikin fidda numfashi a hankali a hankali, ko ƙifta idon ya kasa. Ke, ya ɗan kuma juyawa cikin sauke ƙwayar idonsa kanta. Kan ƙirjinta, riga ce da wando a jikinta. Sun matuƙar amsarta sai ɗan hula da ta tattara gashin da ta tura ciki. Sai yadin lafaya mai matuƙar kyau ta yane jikinta a cikinsa. Baccin da take yi ya sa ta ɗan zame daga jikin kunnu. Baccin da take yi ya sa ta ɗan zame daga jinginuwar da ta yi. Ta ɗan kwanto ta kan shi, hular kanta ta zame ta faɗa kan cinyarsa. Hannunta ɗaya ta ɗaura a kan cinyarsa, ɗaya kuma ta ɗaura a kan kafaɗar shi. Ya ɗan matsa gami da ɗan ƙara kwanciya. Ta ɗan motsa gami da ɗan ƙara kwanciya a kan shi, motsin da ta ɗan yi ne ya taimaka wa lafayar wurin warwarewa ta bar jikinta. Shi kam Yusuf gaba ɗaya ya ji shi wani iri. So yake ya ɗauke idon shi daga kanta amma ya kasa. Da ƙarfi ya ji wani irin ajiyar zuciya a lokacin da ta ƙara kwantowa kan cinyarsa. Gaba ɗaya ya ji tsigar jikin shi ya mimmiƙe, ƙwayar idanun shi suka fara buɗewa da kyau. A karo na farko a rayuwarsa da ya tsira wa mace ido. Yadda kanta ya ɗan yi kan cinyarsa sai ya ƙara ba shi damar yadda zai ƙare mata kallo. A take ya ji jikin shi ya fara ƙyarma. Kai ya mayar jikin seat ɗin yana fesa numfashi, a ranshi yake cewa, to me ya hakan? Me abin gani a jikin wannan rikitacciyar ‘yar? Shi yanzu matsalarsa ɗaya. Yana tada ita ya tabbata da kuka za ta tashi duk ta hana shi bacci. Tsaki ya ɗan ja gami da ɗago kanshi cikin samo mafita. A hankali ya ɗago hannunta kan kafaɗar shi ya haɗa da ɗayan hannun da ya tafi neman tsokana. Ya ɗan ɗago kanta ya haɗa, ya ɗan jingina ta da jikin seat ɗin da take zaune. Fita ya yi ya zagaya gunta, kanshi ya zura cikin motar gami da cicciɓo ta cikin jikin shi kamar yarinya. Da bayan shi ya koma ya rufe murfin motar, a haka ya isa ƙofar shiga part ɗinsu. Ƙara rungumo ta ya yi da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya buɗe ƙofar ya shiga da ita. Kan three-seater ya nufa da ita cikin sanda. Ya kwantar da ita gami da ɗan tattaro gashinta ya mayar mata da shi baya. Duk yana yin abin ne cikin gudun kar ta tashi, ɗagowa ya cikin ajiyar zuciya. Da challa mata harara, yana aikin banza, ji fa gaba ɗaya yanda aka haɗa ni da matsala. Yarinya sai kukan tsiya. Tsaki ya kuma ja gami da taɓe baki ya juya ya nufi part ɗin shi, kai tsaye toilet ya shiga. Ruwa ya watsa a jikin shi yana fita ya sanya kayan baccin shi. Riga ce da wando har ƙasa sai rigar iya ƙugunsa. Daga samanta kuma zip ne kalar fari da ɗan ratsin yellow a jikin shi. Turare ya feshe jikin shi da shi. Jikin window ya ƙarasa cikin shaƙar iskar da ta fara kaɗawa mai sanyi. Labulayen ya sassaƙe gami da kashe wutar ɗakin. Kan gado ya nufa cikin ajiyar zuciya ya kwanta ya jawo blanket ya rufe kanshi. A hankali ya runtse idon shi, a take foton fuskar ta ta faɗo mai.
Da sauri ya buɗe idon shi don jin ihun da ta saki daga falon. Tsaki ya ja gami da cewa shi kenan kuma mayya ta tashi. Ba za ta yi baccin ba, ba za ta bar ni na yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.